Labarai da ɗumi-ɗuminsa. A karon farko dai rundunar 'yan tada ƙayan baya ta ƙungiyar Boko Haram tare da ƙungiyar nan ta ISWAP sun fara raba wa talakawa kuɗi, abin da ya matuƙar ba wa kowa mamaki, yayin da suka fara raba al'umma kuɗi naira 5,000 5,000, wasu kuma naira 10,000 10,000. Wasu daga cikin ma sun samu kyaututtuka har da atamfofi tare da zannuka, amma sai dai ba a nan gizo ke saƙa ba. Masu sauraro, domin ganin cikakken bidiyon sai ku bibiye mu tare da danna mana subscribe. Ku dakace mu, amma muna so ku kalli wannan bidiyon har ƙarshe domin ku ga irin abubuwan bajintar da ƙungiyar ta Boko Haram da kuma haɗin gwiwar ta ƙungiyar ISWAP suka aikata, abin da ya matuƙar girgiza kowa da kowa tare da ba kowa mamaki. Ƙungiyar rundunar 'yan tada ƙayan baya ta ƙungiyar Boko Haram tare da ƙungiyar ISWAP, wato wanda suka hallaka Shekau, daga bisani kuma suka haɗa kai suka zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya, sun saki wani zazzafan bidiyo yayin da suka fara raba al'umma naira 5,000 5,000, wasu kuma 10,000, tare da atamfofi da wasu tarin kaya, abin da ya matuƙar ba kowa mamaki da kowa ya kalli wannan bidiyon. Sai dai daga bisani da rundunar 'yan tada kayan bayan sun ƙara sakin wani bidiyo yayin da suka fitar da wata sanarwa akan cewa za su fara karɓan kuɗin haraji a hannun manoma, matsinta, mana masu kamun kifi da 'yan kasuwa a hannun mutanen arewa. Tabbas dai rundunar 'yan tada kayan bayan sun aikata wasu abubuwa na ban mamaki wanda za mu haska muku bidiyon idan kuka ci gaba da bibiyan mu tare da kallon wannan bidiyon namu har ƙarshe. Za ku ga yadda rundunar 'yan tada kayan baya suka fara raba al'umma kuɗi naira 5,000 5,000 da kuma 10,000 10,000 tare da atamfofi da kuma wasu kaya na ban mamaki. Amma sai dai a cikin kayayyakin da suke rabawa akwai takarda wanda ƙungiyar ta Boko Haram suke raba al'umma, musamman matasa, akan suna jan hankalinsu domin izuwa su ba da haɗin gwiwa su shiga cikin ƙungiyar su ta 'yan tada kayan baya ta ƙungiyar nan ta Boko Haram. Tun dai lokacin da ƙungiyar ISWAP suka haɗa kai da ƙungiyar ISIS suka hallaka Shekau, daga nan dai an samu mummunan tangarɗa tsakanin ƙungiyoyin biyu. Sai dai kuma daga bisani sun zo sun haɗe kansu yayin da ƙungiyar Boko Haram da kuma ƙungiyar ISWAP suka zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya, yayin da suka zauna suka fidda wani shararre a matsayin dai shine shugaba wanda zai ci gaba da jan ragamar ƙungiyar. Sai dai daga bisani dai cece kuce ya cika fa da yawaita a cikin su 'yan tada kan baya ta ƙungiyar Boko Haram. Sai dai kuma a wani ɓangaren dai a shekaran jiya ne dai da jiya rundunar mutane 99 da matayensu da kuma wasu 'yan matan Chibok ɗin da aka sace tun a lokacin mulkin Goodluck Jonathan, yayin da wasu daga cikin mambobin ƙungiyar ta Boko Haram suka aure su, sun samu nasara yayin da suka miƙa wuya ga gwamnatin Najeriya. A yanzu haka rundunar sojojin Najeriya ta karɓi bakuncin 'yan Boko Haram 99, ma'ana 100 ba ɗaya, da iyalansu da matayensu har ma da 'ya'yansu waɗanda suka miƙa gwamnatin Najeriya wuya. Amma dai ga shahararren ɗan jaridan mu nan da ya binciko ya haɗa mana cikakkun rahotannin.
Rundunar dakarun sojojin Najeriya ta ce 'yan ta'addar ƙungiyar Boko Haram da ISWAP su 91 sun miƙa wuya a jihar Borno da ke arewacin Najeriya. Kakakin rundunar sojojin Najeriya, Manjo Janar Onyema ne ya sanar da hakan a ranar Juma'a a Abuja. Manjo Janar Onyemeka ya kuma ce dakarun rundunar sojojin Najeriya da 'yan sa kai sun yi nasarar kama ɗan saƙon 'yan ta'addar ƙungiyar Boko Haram da ISWAP. Dakarun Operation Haɗin Kai sun karɓi wasu mayaƙan ƙungiyar Boko Haram da ISWAP su 91 da iyalansu da suka miƙa wuya a baya-bayan nan, kamar yadda jaridar The Cable ta rawaito. A cewar kamfanin dillancin labarai na ANA, Manjo Janar Onyemeka mai magana da yawun rundunar sojojin Najeriya ya sanar da hakan a ranar Juma'a a Abuja. Manjo Janar Onyemeka ya ce 'yan ta'adda sun miƙa wuya ga dakarun Operation Haɗin Kai da ke aikin sintiri na kakkaɓo sauran 'yan ta'adda da suka yi saura a yankin. Manjo Janar Onyemeka ya ce dakarun bataliya ta 202 sun karɓi 'yan ta'adda takwas da iyalansu da suka hada da manyan mata 10 da yara guda 22 da suka miƙa wuya a ƙauyen Ruwaza da ke ƙaramar hukumar Bama a jihar Borno da ke arewacin Najeriya. Jaridar Daily Trust ta rawaito cewa Manjo Janar Onyemeka ya kuma ce dakarun Forward Operational Base da ke aiki a hanyar Bokkos zuwa Bama sun kama 'yan ta'adda 20 da iyalansu da suka miƙa wuya ga rundunar sojojin Najeriya a ƙauyen Bewa da ke ƙaramar hukumar Bama. A A cewarsa, akwai mata guda 15 da yara guda 15 cikin iyalan da suka miƙa wuya. Manjo Janar Onyemeka ya ce dukkanin waɗanda ake zargi sun miƙa kai ga dakarun yayin sintiri da suka yi a yankin a ranar 29 ga watan Yuli na shekara ta 2021. Bayan tsananta sintiri da sojoji ke yi a yankin a halin yanzu, an yi wa yara daga cikin waɗanda suka miƙa wuya rigakafin cutar shan inna, yayin da manyan maza da mata suna nan ana musu tambayoyi bayan an musu tantancewa na farko. Manjo Janar Onyemeka, mai magana da yawun rundunar sojojin Najeriya, ya ƙara da cewa dakarun rundunar sojojin Najeriya ta Bataliya ta 73 Battalion tare da haɗin gwiwa da 'yan sa kai na Civilian JTF da mafarauta sun kama wani mai siyowa 'yan ta'adda kayayyakin ayyuka yayin sintiri a hanyar Moliya zuwa Dambuwa. Ya ce cikin gaggawa tawagar jami'an tsaro suka shiga wurin suka kama wanda ake zargi yayin da yake kintsawa ya tafi kaiwa 'yan ta'addar ƙungiyar Boko Haram da ISWAP kayayyaki cikin daji. Manjo Janar Onyemeka ya ce kayayyakin da aka ƙwato a hannun wanda ake zargi sun haɗa da motar hawa guda ɗaya, jarkokin man fetur lita 30, galan ɗaya na injin oil lita 4, man juye na inji, fitila torchlight da na'urar sakawa tayan babur iska. Sauran kayan sun haɗa da gidan sauro, bargo guda biyu, batiri paket 10 da gam na ɗaure harsashi guda 36, sai kuma kendir fakiti 5, fakitin dunƙule ɗanɗano 5 da wasu kwanan hatsi da ya auno. Fatanmu dai, ya hayyu ya qayyumu ya badi as-samawati wal ard, ya Allah ka ƙara taimakon rundunar dakarun sojojin Najeriya da suke fagen daga wajen kakkaɓe sauran 'yan ta'addar ƙungiyar Boko Haram da ISWAP da suka addabi yankin arewacin Najeriya da ma ƙasa da duniya baki ɗaya. Idan yau ne farkon zuwan ku wannan tasha, muna so ku danna mana alamar subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa. Da zarar mun ɗora sababbin shirye-shiryenmu masu tushe da inganci tare da asali, za a sanar da ku kai tsaye. Mun gode.